Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. A gefe guda kuwa, kusan ko da yaushe Rahima Jamal da Jakadiya Nayyab suna tare suna tattauna yadda aka samu matsala da yadda aka sace Yarima Sahal da tsawon lokaci babu alamun da za a ji ɗuriyarsa a cikin Kaizur. Tun Yarima Jamal yana ganin kamar Nayyab ce ta yaudare shi, ita ma Nayyab tana ganin kamar Yarima Jamal ne ya zalunce ta, har suka gane ba hakan bane. Kawai dai an samu wanda yake adawa da hakan ne ya shiga ya tarwatsa musu shirinsu. Da kansu suka je har ɗakin duhun da aka rufe Munaya, suka sake tattaunawa da ita. A nan Yarima Jamal ya sake tabbatar da zargin da yake yi wa Yarima Zafar. A sirrance ya sake komawa ga Munaya ba tare da kowa ya sani ba. Ya gaya mata gaskiyar abin da ya sani kuma ya fahimta game da Yarima Zafar, musamman a lokacin da ya gano inda Umair yake. Ya tabbatar da cewa Yarima Zafar ne ya saka shi, amma Sarki Mu'iz ya karyata hakan, kuma a gaban dubban jama'a aka yanke masa hukuncin kisa. Bayan an kashe mutane da yawa a cikin Kaizur waɗanda suke yin laifi mabambanta, waɗanda ba su yi wani laifi na zo a gani ba, ciki kuwa har da manyan hadiman ƙasar Kaizur kamar Yaƙub, Zayyad da kuma Mansur. A ɗan ƙanƙanin lokaci Sarki Mu'iz ya hargitsa daular Kaizur. Idan ciwon ɓatan ɗansa ya juyo masa, yana wani irin birkicewa saboda tsananin damuwa. A ɓangaren Sarauniya Amna kuwa, kamar yadda mutane suka yarda da cewa Sahal ɗin ɗanta ne, haka suka yarda kuma suke tsananin tausayinta saboda rashin ɗanta Sahal. Amma a bayan fage suna ci gaba da shirya yadda za su kifar da Sarki Mu'iz, Yarima Zafar ya maye gurbinsa ya aure ta, idan ya so sai su haifi ɗansu a tare. Da farko Sarauniya Amna ta yi kokwanton yadda za ta haihu, don a bayyane yake matsalar haihuwa daga gare ta yake, ba wai daga mijin nata ba. Amma Yarima Zafar ya tabbatar mata da aikin hatsabibin bokansa da yake a wani daji ɗan nesa da Kaizur. Ya tabbatar mata da cewa tabbas za su samu magajin sarautar Kaizur a salar wannan boka nasu. Bokan Yarima Zafar shine yake taimakonsa a abubuwa da dama, dan da taimakonsa ne yake juya Sarki Mu'iz yadda yake so, baya jin komai daga kowa sai Sarki Mu'iz. A ɓangaren Sarki Laimus kuwa, ya kai tsawon lokaci bai ziyarci daular Kaizur ba, sai daga baya ba tare da sanin kowa ba, da kansa ya yi bincike ya ga dukkan abin da ya faru, ya yi kukan baƙin ciki irin wanda bai taɓa yi ba. Babu abin da ya faɗaga masa hankali kamar yadda Zafar ya yi nasarar tarwatsa kan iyalin Ammar. Sannan a ƙarshe jikan masarauta ko magajinta ya faɗa hannun kafirai marasa imani, suna azabtar da shi kuma suna da mummunan ƙuduri a kansa. Amintaccen bawansa Shabbir ya kira ya nemi shawararsa. Shabbir ya dube shi cikin alhini ya ce, "Babu komai ya mai martaba, komai na rayuwar ɗan adam yana tafiya ne bisa doron ƙaddara, ba ma su kaɗai ba har ma da mu. Komai da ya faru ƙaddarar ce ta zo a haka. Don haka a halin yanzu mu fara shiri, zan saka idanu a kansu, zan rinka kawo maka rahoton komai da yake faruwa a Kaizur. Kasancewar ba zan iya shiga daular baƙaƙen aljanun Baruda ba, amma ina fatan Allah ya fitar da Yarima Sahal." Sarki Laimos ya yi na'am da wannan shawara. Da haka suka fara sanya idanu ga dukkan motsin kowa a wannan masarauta ta Kaizur. Tsawon shekaru 20 kenan suna yin wannan aiki ba tare da sun gajiya ba. Babu wani sauyi ko labari mai daɗi, sai a lokacin da aka yi nasara akan daular Baroda, aka kama Kazuzi Ibn Murad a matsayin ribar yaƙi. Ba tun yanzu ba, Sarki Laimus ya san wane ne Sarki Iyad bin Nufail, mutum ne mai adalci da tsayuwa akan gaskiya. A dalilin haka ya yi farin ciki sosai tun lokacin da aka kama Kazuzi zuwa Tayar. Rana mafi farin ciki ga Sarki Laimus da amintaccen bawansa Shabbir kuwa ita ce ranar da Kazuzi ya amshi kalmar shahada. Ya tashi daga sunan Kazuzi Ibn Murad ya koma Nasrullah, kuma ya zuwa lokacin a binciken Shabbir ta tabbatar da soyayyar da ke tsakanin Nasrullah da uwar gijiyarsa gimbiyar masarautar Tayar, wato Hayatul Islam. A bisa tsari da dokar Tayar, a ka'ida ba sa taɓa aure sai jinin sarauta. Wannan shine dalilin da yasa tun a lokacin Sarki Laimus ya sake bibiyar Nasrullah, dan ya san wata rana dole zai buƙaci komawa asalinsa. Sai dai kuma fitinar da ta sake kunnowa, asirin Nayyab da Yarima Jamal ya tono, wanda yake nuni da cewa tare suka yi aiki a Kaizur har aka fitar da Yarima Sahal daga cikin masarautar. Kamar yadda Yarima Zafar ya sha nuna wa Sarki Mu'iz cewa Yarima Jamal maƙiyinsa ne kuma kwaɗayin sarautar Kaizur ne kawai yake yi.
Hakan ne dalilin da ya sa ba tare tunani biyu ba aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Nayyab ta rasu ba tare ta ji ko alamun nadama ayyukan da ta aikata ba. Sarki Laimus kuma ya yi nasarar ɗauke Yarima Jamal zuwa tsibirin Gayur don cika alkawarin da ya yi na kuɓutar da jinin Sarki Suhaib ibn Yassar a duk inda suke a faɗin duniya. A ɓangaren Nasrullah kuwa, ko mu ce Sahal, saɓanin da yake tsakaninsa da shugaban dakarun ƙasar Tayar ya taimaka ƙwarai don tonuwar soyayyar da suke yi da 'yar sarkin garin. A dalilin haka Sarki Laimus ya saka Shabbir don ya saka masa idanu. Shabbir bai gushe ba har zuwa lokacin da Sarki Iyad ya kori Nasrullah daga Tayar. Shabbir bai yi gaggawar bayyana ga Nasrullah ba saboda akan idanunsa gimbiyar Tayar ta biyo shi. Sai daga baya kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka fahimci juna, ya mayar da gimbiyar Tayar zuwa Tayar bayan ya yi wa Nasrullah wani bayani a dunkule. A ƙarshe Nasrullah ya amince zai zo don ceton rai wanda ba ran kowa bane face na mahaifiyarsa ba tare da ya sani ba. Lokacin da Sarki Laimus ya zo nan a labarinsa da yake bayarwa sai ya yi shiru, zauren ya ɗauki shiru na wani lokaci, kowa da abin da yake tunani kuma yake damunsa. Nasrullah, ko mu ce Sahal, ya miƙe tsaye ba tare da ya yi magana ba, ya kama hannun Munaya ya miƙar da ita tsaye, kai tsaye ya ja hannunta da nufin ficewa daga zauren ba tare da ya yi wa kowa magana ba. Sarki Mu'iz ya dube shi a tausashe ya ce, "Sahal, ina za ku tafi?" Ko waiwayowa bai yi ba, babu alamun ma ya ji abin da ya faɗa, duk da cewa sarai sun san yana jin su. Sarki Mu'iz ya sake faɗin, "Sahal, kar ka fita fa, ka tsaya mu yi magana." Ko nuna ya san ana yin magana bai yi ba, duk da yadda Munaya ta so dakatar da shi, amma bata samu fuska ba. Yana dab da fita daga zauren, Yarima Jamal ya ce, "Nasrullah, ko ka zuzu zan ce ne?" Ya ƙara she maganar yana ɗan murmushin zolaya. Cak ya tsaya a inda yake, ba kuma tare da ɓata lokaci ba ya juyo yana kallon su, yana sauraron abin da zai ce. Yarima Jamal ya ce, "Ka ƙara so mana, ka zo mu yi magana, Yarima." Gyara tsayuwa Nasrullah ya yi cikin wani irin zafin rai ya fara faɗin, "Me zan zauna ku ce mun? Ina ganin kawai ku yi magana da sarkin ku, kamar hakan shine mafita. Da ni da mahaifiyata ba mu da daraja a ƙasar nan. A gare ta kawai ta haifi wanda zai yi mulki, a gare ni kawai na yi mulki shine amfanin mu. Banda haka bai zama lallai mu san da Kaizur a duniya ba. A tsawon rayuwata babu abin da na tsana kuma nake kyama kamar sarauta, saboda yadda naga ana zaluntar rayukan da basu ji ba kuma basu gani ba domin a mallake ta. Na yi rayuwa a inda suke shirya yaƙi da rigima kawai don su inganta masarautarsu. Na rasa abin da nake so saboda alaƙa da sarauta. Ashe ashe duk wannan nafila ne. Ashe a baya ba ni da hujjar tsanar sarauta sai a yanzu. Na rasa asalina, addinina, tushena, iyayena, farin ciki a rayuwata saboda sarauta. An zage ni, an ci mutuncina, na sha wahala a rayuwata. Na rasa kyakkyawar yarinta da kowanne yaro yake samu. Na rasa soyayya da kulawa irin ta uwa. Na rasa kulawa da damuwa da lamura na irin na masoyan ƙwarai, duk saboda sarauta. Kuma shine yanzu kuke tunanin zan yi farin ciki saboda na gano mahaifina sarki ne?" Yayi wani murmushi mai ciwo. A karo na farko hawaye suka cika idanuwansa suka zubo akan kyakkyawar fuskarsa. Abin da zai iya cewa shi kansa bai san sanda yayi hawaye irin haka ba. Ya ci gaba da magana cikin zafi da raɗin zuciya. "Ina farin ciki da kasancewar mahaifiyata tana raye, kuma zuwa yanzu ka gane ba ita ce ta ɓatar maka da ɗanka ba. Don haka zan ɗauke ta daga Kaizur, za mu bar nan. Dama tun shekaru 21 baya ka kasance ka rasa Sahal, to ka saka hakan a ranka cewa Sahal bin Mu'iz ya bar duniya. Wannan na gabanka sunansa Nasrullah. Sarautar Kaizur taka ce, masarautar Kaizur kuma ikon ka ce. Ka ci gaba da gudanar da mulkinka da irin salon da dole al'ummarka za su ji shakkar ɗaga maka yatsa. Ga ɗan uwanka nan mai baka shawara wanda yake a matsayin waliyi a gare ka, ka ci gaba da ɗaukar shawararsa. Ni da mahaifiyata za mu bar muku garinku, za mu je wata duniya mu yi rayuwar farin ciki irin wadda ka kange mu daga samu tsawon shekaru 21. A ƙarshe ina yi maka godiya da ka jinkirta hukunci ga mahaifiyata, duk da cewa na san ba haka ka so ba, Allah ne ya so hakan, don haka sai an jima. Ya ja hannun Munaya suka fice daga zauren, ko waiwaye baya yi. A firgice Sarki Mu'iz ya miƙe yana faɗin, "Bai cancanci ya fita daga cikin garin nan ba, ba zai yiwu na ga samu na ga rashi ba. Menene dalilin da zai saka ɗana ya guje ni? Menene da zafi haka? Menene ba daidai ba?" Sarki Laimus ya kwantar da murya ya ce, "Ka kwantar da hankalinka ya shugabana, komai zai daidaita insha Allah. Sahal yana cikin tafarfasar zuciya ne, amma na yi imani da Allah, dakarun masarauta ba za su bari ya fita da Munaya ba, kuma ina da tabbacin babu inda zai iya zuwa ya barta a Kaizur. Yanzu dai ka fara yin abubuwan da suka kamata, ka ba shi lokaci. Bayan kwana 2 sai ka neme shi, sai ku yi magana ta fahimtar juna. Insha Allahu za ku daidaita. Sarki Mu'iz ya jinjina kai cikin sanyin jiki, daga nan Sarki Laimus ya yi musu sallama ya tashi a cikin iska ya bar wurin.
Al'ummar Kaizur sun shiga ɗimuwa da mamaki ganin Sarki Mu'iz ya saka an kama ɗan uwansa wanda ba shi da kamarsa, Yarima Zafar da matarsa Sarauniya Amna, amma babu mai halin tambaya, kowa yana gudun abin da zai biyo baya. Nasrullah kuwa tunda ya kama hannun Munaya suka tafi ko waiwaye ba sa yi, sai da suka fice daga zauren Munaya ta dakatar da shi tana kallon sa da ɓacin rai ta ce, "Ina za mu je ne? Menene abin da yake damun ka ne?" A lokaci na farko da Nasrullah ya ji wani rauni ya cike wasu gurabe a zuciyarsa, amma ya dake ya ce, "Tafiya za mu yi ummina, me kika yi aka kulle ki tsawon shekaru ana gana miki azaba? Gaba ɗaya mulkin zalunci ake gudanarwa a wannan ƙasar, ba na son gani na a ciki, mu tafi kawai," ya faɗa yana sake jan hannunta. Munaya ta sake dakatar da shi tana faɗin, "Zuwa ina? Kar ka manta har yanzu ni baiwa ce a wannan masarauta. Kana tunanin dakarun sarki za su bar ni in fita ne?" Bai yi magana ba ya ja hannunta suka ci gaba da tafiya kafin ya ce, "Ashe wani zai kai kansa mahallaka kuwa." Sai dai suna zuwa bakin masarauta aka zagaye su ana yi musu tambayoyi kala-kala. Tsoron da ya gani a idanun kuyanga Munaya ne ya sa ya ware kwanji zai fara dukan maza. Munaya ta fashe da kuka ta ce, "Idan har ni ce na haife ka, ina da sauran iko a kanka, kar ka yi faɗa da su, mu koma ciki. Na san mahaifinka ba zai sake azabtar da ni ba, amma ban amince ka yi faɗa da kowa ba." Kan tilas ba dan ya so ba, ya ƙara jan hannunta suka koma masarautar, zuciyarsa tana matuƙar suya. Ji yake yi ma kamar almara, wai yadda ya tsani sarautar Baruda da ta hana shi farin ciki, da ta Tayar da ta hana shi mallakar Hayat, wai ashe shi jinin sarautar Kaizur ne, wadda ta hana dubban al'umma farin ciki, ta kashe dubban al'umma akan wani ƙaramin dalili, ta azabtar da dubban al'umma akan ɗan ƙaramin zargi. Shi kuwa ai gwara ma ya saka a ransa shi ba kowa ba ne face bawa kawai, ya san sai ya fi samun nutsuwar zuciya. Can masarautar Tayar kuwa a hankali take takawa cikin sanda zuwa ɗakin Gimbiya Hayat. Zuwa yanzu gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Ta yi nadamar biye mata don ta bi Nasrullah. Yanzu bata san me za ta gaya wa Sarki Iyad da al'ummar Tayar ba idan aka nemi Hayat aka rasa. Ta goge hawayenta tana tuna irin ƙalubalen da za ta fuskanta idan aka gano. Sai dai da tsananin mamaki ta kame a lokacin da ta shiga ɗakin Gimbiya Hayat ta same ta a kwance akan gado tana bacci. Kamewa ta yi tana kallonta kafin ta tafi da sauri tana kallonta a razane. Lokaci guda kuma ta fara yunƙurin tayar da ita. "Ya shugabata, ya shugabata." A ɗan razane Gimbiya Hayat ɗin ta miƙe zumbur tana goge idanu kafin ta fara ƙarewa inda take kallo. Lokaci guda kuma abin da ya faru tsakaninta da Nasrullah ya dawo mata sabo a rai. Take hawaye suka cika idanuwanta, ta goge su, sannan ta miƙe tsaye ba tare ta kalli Huda ba ta nufi banɗakinta. Bayan ta yi sallar asubar da ta kubuce mata, ta koma ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Ita dai Huda tana zaune tana kallon ta cike da tsananin mamaki da al'ajabi. Kafin a hankali ta ce, "Ya shugabata, na shiga ruɗani da damuwa fa. Menene yake faruwa ne?" Kamar wadda take jira ta fashe da kuka mai tsumarai tana faɗin, "Baya so na Huda, shine ya saka aka dawo da ni. Ya ce min sai na dawo Tayar, wai ya ce zai dawo. Shikenan fa, ni kam na rasa farin ciki na." Huda ta sauke ajiyar zuciya cikin damuwa, ta miƙe tsaye daga inda take zaune, ta ƙaraso bakin gadon, ta ɗago tana lallashinta. Cikin sanyin murya ta ce, "Kwantar da hankalinki kin ji ya shugabata, ki danne komai, akwai Allah, kin san Nasrullah baya saba alƙawari. Na tabbatar a yadda yake son ki ba zai ƙi dawowa gare ki ba. Kwantar da hankalinki dan girman Allah, insha Allahu zai dawo. A yanzu idan kika ce zaki ɗaga hankalinki ki nuna damuwa a kansa, zaki ɗaga hankalin mai martaba ne, kuma hakan babu abin da zai janyo sai dai ya ɗaga mai martaba hankali. Ki yi addu'a ya shugabata, mu ma za mu taya ki insha Allahu." Hayat da take ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ya zan yi da batun ɗan sarkin Kiswa Yarima Zohran? Ba na son sa, na tsane shi. Ki taimaka min kar na aure shi. Wallahi mutum ɗaya nake so, a gare shi zuciyata kawai take, shine Nasrullah." Wadda ta girgiza kai ta ce, "Ba za ki aure shi ba ya shugabata. Na yi miki alƙawari insha Allah ba za ki aure shi ba. Ke ɗin ta Nasrullah ce da yardar Allah mai kowa mai komai, kuma komai zai tafi daidai insha Allahu." Hayat ta riƙe hannunta tana faɗin, "Yawa Huda, ki taimaka min kin ji, ina tsananin son Nasrullah. Idan ban same shi ba, ban san yadda zan yi ba." Huda ta ci gaba da bata baki tana kwantar mata da hankali. Bayan ta ga hankalinta ya kwanta, ta kawo mata abinci, ta lallaba ta ta ci, sannan ta ci gaba da yi mata hira cikin kulawa, tana ƙara kwantar mata da hankali. A ranar kamar yadda ta saba a 'yan kwanakin nan, haka ta wuni sukuku babu wani karsashi a tattare da ita. Sarki Iyad dai kallonta kawai yake yi, ya san matsalarta kuma ya san nan da ɗan lokaci za Ta manta, shi yasa bai kula ta ba, amma tabbas yana matuƙar tausayin 'yar tasa, kuma laifin kansa yake gani yanda ta shaƙu da Nasrullah ba tare da ya ankare ba. A ranar da yamma ta tafi lambunta, abubuwa iri-iri da suka wakana tsakaninta da Nasrullah ne suka rinka dawo mata. Wani abin ma sai dai ta yi dariya kawai. Ta dubi Huda cikin sanyin murya ta ce, "Ba na manta lokacin da muke samun saɓani da Nasrullah, ko me zan yi masa baya taɓa kula ni. A ƙarshe gashi nan komai ya zama tarihi. Har yanzu ina tuna yadda ya kare min hari har sau biyu, shi ɗin jarumi ne kuma sadauki na haƙiƙa." Ta ƙarashe magana tana limshe idanuwanta tana murmushi. Tausayinta ne ya rufe Huda, ta goge ƙwallar da ta ciko idanuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Tun a lokacin na fuskanci soyayya da ƙaunar juna da kuke yi wa junanku, ba kya son wani abu ya same shi, kuma kina kishi da tsohuwar budurwarsa, shi kuma baya ganin laifinki, kuma yana son farin cikinki. Ya shugabata, soyayyarku ta musamman ce, mai girma ce ko mai albarka ce. Ina fatan Allah ya nuna min lokacin da zan gan ku a matsayin ma'aurata kuma masoyan juna. Ya shugabata, ranar ban san irin farin cikin da zan yi ba. Ni dai yanzu dawowarsa kawai nake jira, kuma tun da ya ce zai zo, na tabbatar zai zo ɗin." Gimbiya Hayat ta yi farin ciki sosai, ta kasance cikin farin ciki a ranar saboda dabara da hikimar baiwar ta Huda. Tuni ta manta da damuwar da take ciki, suka wuni suna hira da tattaunawa akan Nasrullah. Al'amarin shugaban dakaru Amjad kuwa, bayan ya farfado daga suman da Nasrullah ya jefe shi da shi bayan ya sha naushi, cikin fargabar abin da zai faru, ya tabbatar da cewa Nasrullah ya ɗauke masa tukunyar asiri. A fusace ya dubi Ummu Huzaifa ya ce, "Menene dalilin da yasa kuka bar shi ya fita? Menene dalilin da yasa ba za ku yi masa ihu ba? Kun san irin barnar da ya yi min kuwa?" Wani irin kallon rainin wayo ta yi masa ta ce, "A yi masa ihu? Ihu da ya faka ce, a wanne dalili? Ka san wane ne wannan yaron sarai, ka kara da shi a filin yaƙi, ka san yadda yake da gaɓawa mutane magana, baya tsoron kowa, baya shakkar kowa. Ta yaya kake ganin zai ji tsoron wani? Ko kana tunanin ya ƙi tona maka asiri ne saboda yana jin tsoron ka?" Shiru Amjad yayi yana bin Ummu Huzaifa da kallo, zuciyarsa na suya. Ummu Huzaifa ta ci gaba da faɗin, "Ya dace kasancewa ya fi ka dabara, ba faɗa da hayaniya zaka zauna kana yi dan an kashe mana yara ba. Wata hanyar ɗaukar fansar zaka nemo, akwai dabaru iri-iri, musamman ma yanzu da ya bar masarautar. Na san ko iya haka aka tsaya ka yi masa illa, ita ma yarinyar ka ɓata mata rai, hakan yayi sai ka nemo wata hanyar kuma, amma yanzu tsafi ya kyauta a haƙura da shi haka nan gaskiya." Shiru Amjad yayi ba tare da ya sake cewa komai ba, kafin a hankali ya ce, "Za mu ɓullo da dabaru, sai mun ga bayan wannan azzalumin sarkin insha Allah." Ummu Huzaifa ta ce, "Insha Allah Abu Huzaifa." A can masarautar Kaizur kuwa, Muhammad Sahal fuska a ɗaure ya ɗago yana kallonta, bata sake magana ba, ta dawo kusa da shi ta zauna, sannan ta ce, "Wai menene matsalar ne? Kana yawan zama kana tunani, gaba ɗaya ka sake ramewa daga lokacin da ka zo zuwa yau. Kwanaki 3 ne fa kacal, ko yanayin wajen ne bai yi maka daɗi ba, hakan ne ko ɗana?" Ƙasa yi da kansa yana girgiza kai, a hankali ya ce, "Ummi, don Allah ki daina gaya min wannan sunan." Kallonsa ta yi ta ce, "Wanne suna kenan?" Ya ce, "Sunan da kika gaya min yanzu." Binsa ta yi da kallo na 'yan daƙiƙu kafin ta ce, "To menene dalilin da yasa baka so?" Kai tsaye ya ce, "Ba na son tuna wanda ya saka sunan ne, kuma ba na son sunan. Akwai bambanci mai girma tsakaninsa da sunan da nake amfani da shi a yanzu." Munaya ta gyara zama tana kallon sa ta ce, "Na gane, ka fi son sunan da iyayen riƙonka suka sanya maka kenan?" Girgiza kai yayi ce, "Iyayen riƙo na sunan da suka saka min ba sunan musulunci ba ne, kuma tuntuni ma na daina amfani da wannan suna. Wannan sunan masoyiyata ce ta saka min shi." "Budurwarka?" Ta tambaya da mamaki shimfiɗe akan fuskarta. Kansa tsaye ya jinjina kai ba tare da ya kalle ta ba. "Yanzu kana nufin ka fi son sunan da budurwarka ta sanya maka akan wanda mahaifinka ya sanya maka?" Nasrullah ya jinjina kai ba tare da ya ce mata komai ba. Munaya ta jinjina kai ta ce, "Lallai ma kuwa, ko da yake an ce ka rayu a daular kafirai, daga baya ne ka amshi musulunci. Na ga alamun har yanzu musuluncin bai gama ratsa ka yadda ya dace ba, baka gama sanin wane ne mahaifi a musulunci ba." "Ummi, da a ce musulunci bai gama ratsa ni ba, da yanzu ba a maganar wannan sarkin naku a doron duniya. Da yanzu ya zama tarihi, dan da tuntuni na daɗe da kashe shi wallahi." Da tsananin mamaki fiye da na baya Munaya take kallonsa, bai ankara ba ya ji ta sauke masa mari, sannan cikin tsananin ɓacin rai ta fara faɗa tana cewa, "Ka san wane ne mahaifinka kuwa? Ko da a ce ba shi ne ya haife ka ba, har ka samu zarar da zaka dube ni ka ce zaka iya kashe shi? Yana farin ciki da alfaharin dawowarka, amma kai kana faɗin maganar banza a kansa. To ina yi maka gargaɗi da babbar murya, ka san wane ne uba a wajenka, ka girmama shi. Sannan idan ka sake faɗin magana makamancin wannan, zan saba maka Sahal." "Ki gafarce ni Ummi idan magana ta ta yi miki zafi. A gabanki aka ba mu labarin irin rayukan da ya kashe waɗanda ba su yi masa komai ba, samsam ba su cancanci Hukuncin kisa ba. Sannan a gabanki aka ba mu labarin cewa an kawo ki ne don ki haifi mai gadon Kaizur, ni kuma an haife ni ne domin kawai na gaji wannan masarauta. Baya son mu, bai damu da mu ba. Na gaji da zaman garin nan wallahi Ummi, dan ke kaɗai nake zaune a nan, babu yanda zan iya ne. Ya ƙara she magana cikin ƙunar zuciya. Tun lokacin da Sarki Mu'iz ya hana su barin masarauta, a maimakon su koma cikin masarautar sai suka gwammace su samu waje. Nasrullah ya haɗa musu buka, yakan fita daga gidan ya je ya yi musu farauta ya kawo musu abinci. Duk wata gaisuwa da fadawa da dakaru suke yi masa, ko kallon banza bai ishe su ba. Idan kuwa rawar kai ya kai su ga tambayar za su ɗaukar masa kaya, yana iya kai duka ma. Munaya ta girgiza kai cikin karayar zuciya ta ce, "Sahal, shin baka san sarauta ba ne? Kuma ka manta ni ɗin baiwa ce?" Shiru ya yi kawai ba tare da ya yi magana ba. Ta janyo shi kusa da ita sosai, bai yi musu ba ya matso, ya ɗaga kai yana kallonta. A hankali murmushi mai sanyi ya ƙwace mata, ta shafi fuskarta, ya limshe idanu yana sauraron ta. A hankali ta ce, "Ba na manta sanda na haife ka, haka nake yawan kallon fuskar ka, wadda har zuwa yanzu yanayin girma ne kawai ya sauya a kanta, amma kana nan a ɗana kyakkyawa wanda nake jin sa a cikin zuciyata, wanda na zaɓa fiye da rayuwata. Ina alfahari da kai ɗana, kuma ina fata ka zamo nagartacce." Murmushi yayi sosai, yana sake kwantar da kansa a gefen kafaɗarta ta dama. Lallai ya yarda da cewa mahaifiya ita ce rayuwar ɗanta. Duk da cewa ba wani jin daɗin inda suke yi ba, amma suna cikin matuƙar farin ciki kasancewarsa a tare da juna. A tarihin rayuwar Nasrullah babu wata uwa da ta taɓa maye masa gurbin tasa uwar, ko yaya ma ya ji ta a matsayin uwa a gare shi saɓanin uba. Murad ya ɗauke shi a matsayin ɗa. Ga sarkin yaƙi Ra'uf, mutum na farko a tsawon rayuwarsa da ya bayyana masa rauninsa, shi kuma ya lallashe shi, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ja shi a jiki don yi masa maganin damuwarsa, wanda ya nuna masa soyayya ya kula da shi. A hankali ya yi murmushi mai sauti. Munaya ta ɗago shi daga jikinta tana kallon idanuwansa. Lallai akwai alamun rauni da damuwa a bayan murmushin da yake yi. A hankali ta ce, "Muhammad Sahal, ni ce ko?" Ya dube ta ya ce, "Me kika yi min, Ummi?" Ta ce, "Na yi maka faɗa mana." Kwanciya ya yi sosai, kansa akan cinyarta. Ummi ta kama wasa da gashin kansa, ya limshe idanu yana sauraron bugun zuciyarsa. A hankali ya ce, "Ummi, ni fa rayuwata babu wanda ya taɓa yi min faɗa irin naki sai sarkin yaƙi Ra'uf. A lokacin da nake rayuwa a Baruda, azabtarwa kawai ita ce tsawatarwar da ake yi min. Kin ga har yanzu jikina akwai tabbuna waɗanda suka kwashe shekaru har yanzu ba su ɓace ba." Munaya ta mayar da hawayenta sannan ta ce, "Idan na fahimta, kana tuna waccan azabtarwar da aka yi maka, kana ɗora alhakin hakan akan mahaifinka ko?" Sahal ya ce, "Ummi, ni fa musulmi ne, na san ƙaddara mai kyau kuma marar kyau. An horar da ni, an azabtar da ni a Baruda, amma a dalilin hakan na zama mayaƙi mai ƙwarewa, hakan ya zama min alkhairi. An ci mu da yaƙi, an kashe min masoyiyata wadda ta zama ita ce sanadin dukkan farin ciki na, amma Allah ya musanya min da waje mafi alkhairi. Na samu ninkin abin da na rasa a baya, na samu masoyiya mafi alkhairin ta baya, na samu uban da da a ce tun farko a hannunsa na faɗa da ban shiga halin da nake ciki ba, amma alhamdulillah komai yayi min yadda ya kamata. Ban yi baƙin ciki ba, na rasa wadda nake so saboda rashin asali, shi ma ban yi baƙin ciki ba. Idan da rabona ce, Allah ya nuna min ranar da zan mallake ta. Cikakken jarumi kamar ɗana dai ya wuce ya kare saboda mace." Munaya ta fara faɗa cikin son ganin ta bashi ƙwarin gwiwa. Duk da cewa ya bata tausayi sosai, murmushi yayi mai sauti, ya limshe idanuwansa ya buɗe. A hankali ya ce, "Ita ce ƙwarin gwiwa ta Ummi, da gaske bana son na rasa ta, amma idan na rasa ta, na san haka Allah ya so, musamman ma a yanzu da na same ki a lokacin da ban yi tsammani ba. Ummi, ina alfahari da hakan kuma na gode wa Allah." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.